Wannan gurin yanda yake nan haka da faɗinsa kamar yadda muke gani a nan ne, wato an tabbatar da cewar an yi rayuwa a wannan gurin. Akwai malaman kimiyyar binciken tarihi ta ƙasa, wato archaeologist, sun yi a 1979, sun yi a 1983, sun yi a shekarar 2017. Duk ta tabbatar da cewar akwai rayuwa a wannan guri, domin me? Sun samu toka, sun samu tama, sun sami irin kumfa bakin ƙarfe, ko a ce bakin ƙarfe, sannan an sami tukwane, wanda wannan ya nuna cewar kamar sun yi binne-binne ko sun binne mutanensu a gurin. Kuma wannan ya nuna sun yi harkar ƙirarsa a gurin, saboda ga toka, ga tama, ga ƙarfe da sauransu. Saboda haka wannan shi ya alamta cewar wannan dutse an yi rayuwa a cikinsa, rayuwa kamar yadda muka gani can baya mun yi maganar a rijiya wacce ake kira rijiya ƙare kukanka. Nan kuma gashi abin nan ana a nan ne wanda nake faɗin cewar an yi binne-binne da aka zo archaeologist sun tabbatar da cewar an yi rayuwa a gurin nan shekaru masu tsaho a baya. Ma yawanci za a ga cewar sakamakon da ya fito na waɗannan archaeologist shine an yi rayuwa a wannan guri aƙalla shekara 1100, abin da su suka iya samuwa kenan. So wannan shine a taƙaice.